To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. NATO ta ce makamin mai linzamin da ya hallaka mutum biyu a ƙasar Poland, watakila masu kare sararin samaniyar Ukraine ne suka harba shi, ba wai Rasha ba. A Uganda kuma ana ƙoƙari ne a kare gauraka, wadda ita ce alamar ƙasar, daga ɓacewa a doron ƙasa, yayin da manoma da sauyin yanayi ke yi wa muhallinta barazana. Ƙungiyar tsaron NATO ta ce akwai yiwuwar masu kare sararin samaniyar Ukraine ne suka harba makami mai linzamin da ya hallaka mutum biyu jiya a gabashin Poland, ba wai Rasha ba. Da yake magana bayan taron gaggawa da NATO ta yi, Sakatare janar ɗinta Jens Stoltenberg ya kuma ce ba wata alamar da ke nuna cewa Rasha na shirin kai hari a ƙasashen ƙungiyar. Ga Imam Sali da fasarar rahoton Dan Johnson.
Ga alama a nan ne yaƙin Ukraine ya tsallaka zuwa cikin Poland tare da halaka rayukan 'yan Poland. Fararen hula biyu ne suka mutu sakamakon fashewar wani abu a jiya da rana a wannan gonar da ke kusa da kan iyaka da Ukraine. Tambayoyin yanzu su ne, me ya dira a nan kuma wa ya harbo shi? Jevon na zama a kusa da wurin kuma ya ji ƙarar fashewar abin, kuma ya ce iyalansa sun tsorata sosai. Ya ce ɗaya daga cikin waɗanda aka kashen wani manomi ne, ɗayan na aiki a shagon ƙauyen. A halin yanzu dai ana gudanar da wani gagarumin bincike da ya haɗa da ƙwararrun sojin Poland waɗanda ke tantance abin da ya haddasa wannan fashewar da kuma inda abin ya fito. Gaban Poland ya ce abin da ya faru a nan ga alama wani hatsari ne mai ban takaici, ba hari na da gangan ba, sanarwar da ita ma shalkwatar ƙungiyar tsaro ta NATO ta jaddada.
Ba mu ga wata alama da ke nuna cewa hakan ya faru sakamakon wani hari na da gangan ba, kuma ba mu da wata alama da ke nuna cewa Rasha na shirin kai farmakin soji kan ƙungiyar NATO.
Ƙarin tawagogin soji na zuwa domin shiga cikin binciken da ke gudana a gonar da ke da nisan mita 100 a kan wancan titin. Wannan shi ne kusancin da muke da izinin kaiwa, kusan mil 10 kawai, kuma mutanen da ke zaune a wannan yanki sun damu cewa za su ɗanɗani tasirin wannan yaƙin a wani lokaci. Jiya ne Rasha ta kai hari a wasu biranen Ukraine, ciki har da Lviv, mai tazarar mita 40 daga kan iyakar Poland. Rashawa sun ce ba makami mai linzamin su ne ya tsallaka zuwa Poland ba. Ukraine na da makaman da Rasha ta kera a wani ɓangare na makaman kariyar sararin samaniyar su. To amma shugaban Ukraine bai da tababa game da wanda ya amanar shi ke da alhakin harin.
A jiya makamai masu linzami na Rasha suka dira a yankin makwabciyarmu Poland. Dole ne a ɗauki matakin gaggawa. Wannan harin saƙo ne daga Rasha zuwa ga taron kolin ƙungiyar G20. Saboda Rasha ƙasa ce ta 'yan ta'adda, kuma muna kare kanmu daga gare ta ne.
Shugaban Amurka Joe Biden, wanda shi kansa ya ziyarci Poland a farkon wannan shekarar, ya yi tababar hakan.
Ganin daga inda ya fito, da wuya a ce an harba shi ne daga Rasha, amma za mu gani.
Don haka shugabannin siyasa a Poland da sauran ƙasashe na yin kira da a nutsu wajen mayar da martani da kuma ɗaukar matakan taka tsantsan a gaba yayin da za a tabbatar da cikakkun bayanai. Ƙungiyar tsaro ta NATO na ƙarfafa matakan tsaron sararin samaniya a gabashin Turai da kuma Ukraine, domin a bayyane take yanzu ga mutane a nan da kuma sauran wurare, muddin dai rikici ya ci gaba, to akwai haɗari, ko da a fakaice ya ritsa da wasu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kitse taron G20 a Bali. Shugabannin ƙasashen da suka halarta sun hitar da sanarwar haɗin gwiwar da ta ce galibin mambobin na yin Allah wadai da yaƙin Ukraine da kuma jaddada cewa rikicin na jefa bil'adama cikin mummunan bala'i da ƙara janyo koma bayan tattalin arzikin duniya. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya sanar cewa zai sake yin takarar shugabancin ƙasa a 2024, amma dole sai jam'iyyarsa ta Republican ta tsayar da shi tukuna. Ana sa ran wasu 'yan takarar za su hito. Da yake magana a Florida, Mr. Trump ɗan shekara 76 ya ce zai tabbatar shugaba Biden bai samu wani wa'adin mulkin na shekara 4 ba. Ma'aikatan agaji na neman aƙalla mutum 10 da ake fargabar buraguzan ginin da ya rushe sun danne su a Nairobi, babban birnin ƙasar. Ana cikin ginin benen mai hawa bakwai lokacin da ya ruguje jiya.
In ji wani kamfanin labarai na intanet, sau biyu mai kula da ginin na yin biris da gargaɗin hukumomi bayan an nuna damuwa game da ƙarkon ginin. A Saliyo an amince da wata sabuwar doka da ba kace na ce a kanta, inda ɗaya daga cikin 'yan majalisa uku da kuma kashi 1 bisa ukun dukan kansiloli za su kasance mata. A halin da ake ciki, 'yan majalisar dokoki 19 ne kawai mata daga cikin 146. Yanzu za a tura wa shugaba Julius Bio ƙudurin don ya sa masa hannu ya zama doka. Gauraka ita ce alamar ƙasar Uganda. Ana ganin tsuntsun mai tukuwa a jikin tutar ƙasar da kayan soja. To sai dai muhallin tsuntsun mai ban sha'awa na fuskantar barazana daga manoma. Yanzu haka dai yawan gaurakar a duniya kimanin 20,000 ne kawai. Wakilin BBC Patience Atuhaire ta ziyarci yankin Kabale a kudu maso yammacin Ugandar. Ta kuma gana da al'ummomin da ke ƙoƙarin kare gaurakar da muhallinta na ƙorama daga sauyin yanayi, wanda shine a saman ajandar taron COP27 a Masar. Ga Alhaji Jauro Kulbali da fasarar rahoton.
Waɗannan kyawawan tsuntsaye 'yan Uganda na alfahari da su kuma suna da mahimmancin gaske ga al'adun ƙasar. Sai dai su ne rukunin gauraku da suka rage a wannan yanki na kudu maso yammacin ƙasar. Yayin da jama'a ke ci gaba da mamaye fadamu domin mayar da su gonaki saboda ƙaruwar yawan al'umma, gaurakun ba su da isassun wuraren kiwo da saka ƙwayaye, haka kuma suna fama da wasu ƙalubalen. Wannan masanin kimiyyar ya shafe shekaru 20 ɗin da suka wuce yana gudanar da ayyukan kare gaurakun. Yana tafiye-tafiye a faɗin yankin domin sa ido akan tsuntsayen. Yana ƙirga yawansu tare da bin diddigin yadda suke cin abinci da hayayyafa.
They are indicators of environmental health.
Tsuntsayen suna nuna yadda lafiyar muhalli take, wurin da ka same su, musamman ma inda suka saka ƙwai, muhalli ne da bai gurɓace ba, yana nan kamar yadda yake tun fil azal.
Kasancewar halittu daban-daban a irin wannan wuri yana da mahimmanci wajen daidaita yawan iskar da ke gurɓata muhalli.
Wetlands here in Kabale contain a lot of
Fadamu a nan Kabale suna ƙunshe da laka mai yawa. Idan ka tono ta ka kuma baje ta, tana fitar da iskar da ke gurɓata muhalli mai yawa. Kuma hakan na haddasa matsalar da muke fama da ita ta sauyin yanayi.
Jimmy na aiki da mutanen yankin domin farfado da akalla hekta 500 na fadamun da aka lalata. Kuma ya ce yanzu yawan gaurakun da ke wurin ya daidaita. Shawo kan manoma domin su haƙura da fadamun ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai yanzu wasu daga cikin jama'ar yankin sun zama masu kare tsuntsayen. Suna sa ido a kansu tare da ba da rahoto idan an jikkata ko an kashe wasu daga cikinsu. Farfado da wasu sassa na fadamun da ya samar da alfanu ta fuskar tattalin arziki.
Yanzu 'yan yawon buɗe ido suna zuwa nan, jama'a na zuwa don ganin yadda muka farfaɗo da fadamun. Wasu kuma suna zuwa ne domin ƙarfafa mana gwiwa akan aikin da muke yi na kare tsuntsayen. Haka kuma yanzu muna shuka kaba da sauran itatuwa a wurin, waɗanda muke amfani da su wajen yin kwanduna da tabarmi.
Bayan ga rasa mahallinsu, gaurakun na fuskantar wata barazana ta daban. A wasu lokutan ana kama su a matsayin tsuntsayen lele, inda ake cire musu fuka-fukinsu domin hana su komawa cikin daji ko ma hayayyafa. Tuni dai Uganda ta yi asarar kashi 40 cikin 100 na fadamunta a cikin shekaru 20 da suka wuce. Saboda haka mai yiwuwa wuri ya ƙure wajen kare gaurakun a wasu yankunan ƙasar. Sai dai Jimmy ya ƙudiri aniyar ci gaba da yaƙinsa na ceto waɗannan kyawawan tsuntsaye.
To a ɓangaren wasanni kuma, mai tsaron bayan Faransa Raphael Varane ya ce yanayin da aka shiga game da takun sakar da ake tsakanin kulob ɗinsa na Manchester United da Cristiano Ronaldo ya shahi dukan 'yan wasan. A wata hirar da Ronaldo ya yi a talabijin, ya ce yana ganin kulob ɗin nasa ya ci amana shi. Ya kuma ce mutuncin manajansa Erik ten Hag ya zube a idonsa, sannan yana jin ana masa kora da hali. Manin dai ya ce zai duba martanin da zai mayar bayan an tattara dukan bayanai. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan BBC London.